Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muna taya mutane murna waɗanda suka samu distributing na farko a ICE Network da suka fara rabawa yau ɗin nan. So ga waɗanda suka samu, insha Allahu ga bidiyo nan yadda za su yi transferring ɗinsa daga funding wallet su mayar da shi cikin wato trade, wajen trading kenan inda za su siya. So kamar yadda kuke gani, da ka taɓa asset ɗinka, in ka taɓa asset ɗinka zai kawo ka kamar haka. So duk waɗanda suka tura wa a funding ne, za ku ga ga funding can yayi highlighting, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi wajen transfer ɗin nan, kawai sai ka bar shi haka, gashi nan funding zuwa trading, kawai sai ka taɓa inda ka ga wannan alamar USDT ɗin. So da ka taɓa shi za ka ga ICE ɗinka a gurin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito. So kowa zai ga nasa, duk wanda ya receiving zai ga nasa a nan gurin. Kawai sai ka taɓa shi, sai ka taɓa max. In ka taɓa max ɗin nan, to shine ka ce za ka yi transferring ɗinsa gaba ɗaya. So kawai sai ka taɓa wajen confirm ɗin nan a ƙasa. So da ka taɓa wajen confirm, shikenan, gashi nan ya sa transfer successful. To shikenan, ka yi transferring ɗinsa daga funding zuwa trading. So bayan ka yi transferring ɗinsa daga funding zuwa trading, so you are good to go. So kamar yadda kuke gani, ga wajen trading ɗin nan a ƙasa, kawai sai ka taɓa wajen trade kamar haka. So da ka taɓa wajen trade ɗin zai buɗe. Na san mutane da yawa duk sun san yadda harkar nan take. So ga guri nan a sama inda aka rubuta BTC USDT. To kawai sai ka taɓa nan gurin. So da ka taɓa wajen BTC USDT ɗin nan zai buɗe ma kamar haka, zai kawo ka wajen favorite. So za ka ga coins coins da aka fi amfani da su, sai ka taɓa wajen searching. So da ka taɓa wajen searching ya nuna ma haka. So bari mu yi amfani da Avive, saboda yanzu ko mun sa ICE ba za mu gan shi ba tunda ICE bai hauro ba, ba a fara trading ɗinsa ba. To a misali a ce wannan ICE ne kawai, kamar gobe in an fara trading ɗinsa sai ka rubuta shi kamar yadda muka rubuta Avive ɗin nan. So da ka rubuta shi zai ce ma ICE/USDT, kamar yadda kuka ga Avive/USDT ɗin nan, sai ka taɓa wajen wato wajen market ɗin nan. Ok, ka taɓa shi ka canza shi ya koma market. So gashi nan za ka iya sa 50 in ka ga dama, 50% in ka ga dama, 75% in ka ga dama, sai ka sa shi 100%, ya danganta da guda nawa kake so ka siyar. So idan kana so ka siyar da shi gaba ɗaya wanda suka baka, kawai sai ka sa 100% ɗin nan, kawai sai ka taɓa sell. So da ka taɓa wajen sell ɗin nan, so idan har kana da shi za ka ga ya tafi ya sa ma successful. So idan kuma baka da shi za ka ga ya rubuta ma insufficient balance. To kun ga saboda ba Avive ɗin ma babu shi isa ya sa mana haka. So da ka bi wannan hanya, insha Allahu za ka siyar da ICE ɗinka da aka baka, ka mayar da shi USDT, sai ka je kai P2P.